Asibiti ana bani addawa, ya'ani magani ko? Na sha kuma na warke. To indai mutum shi ya yarda dakta ne a soyayya. To nace ina da buƙatar ya zama ya bani wani magani lokacin da na ji wata 'ya a cikin zuciyata wadda ba ta so na. To ya bani wani magani da zan sha ni kuma in daina jin ta a cikin zuciyata. Idan fa ya yarda shi dakta ne.
Na'am.
In kuma malami ne, koyarwa yake, to yana da kyau na ga a gabansa duk wata soyayya idan ta zo, babu tashin hankali, zai yi warware ta cikin kwanciyar hankali da nutsuwa.
Na'am.
Ni wannan fahimta ta ce.
Na'am.
Na ce babu, ban yadda ka kira ni sarkin masoya ba. Haka ban yadda ka kira ni dakta ba. Ban kuma yadda ka kira ni malami ba. Sai dai ka kira ni ka banni a sahib. Ni abokinsa ne ko manazarcinsa ko ma'abocinsa.
Wato, A zahirin gaskiya dai so yana da buƙatar nazari kenan sosai.
Ka fahimce ni? Wannan shi ne. Saboda idan ka duba so bai bar mai tsoron Allah ba wanda kullum ki burinsa ya kiyaye dokokin Allah.
Na'am.
To amma fa bai bar shi ba. Ka kalli ɗan shekara 50 a gida, 'ya'yansa da matansa sun kasa gane kansa. Me dalili? Ya ga wata yarinya ƙarama a unguwar kuma so yake ya aure ta. Burin kwanciyar hankalin kowa su bar shi fa ya aure ta. Ta mutu a kansa, burinta kawai ta aure shi. Kowa ya kasa samun kwanciyar hankali. Amma fa daga ranar da suka batta ta yi, to kaga shi kenan.
An samu maganin kenan.
Kaga an samu magani. Kamar wani ne da ya yi wata waƙa yake cewa shi fa so ma fa yadda Allah ya shi ce wallahi lagon duk wani mai ƙarfi ne. Lagon duk wani, lagon al'umma ne, ɗan adam ne ma baki ɗaya. Banda tasiri na soyayya, ka duba mahaukaci akan bola. Duk dukan da yake sai ka kalla in Allah ya ƙaddara jininsa da wata, har ta je wajen ta, ta zauna kusa da shi ba tare da ya mata komai ba. Me yayi tasiri? So, so ne.
So.
Ka kalli mutum da mutuncinsa da girmansa. Ƙaramar yarinya ta sa shi cikin hawaye.
Ƙwarai kuwa.
Kullum damuwarsa, kullum damuwa, kullum maganarta. Hasali ma ba za ka ga farin cikinsa ba sai ka yi kirari da sunanta. To magana ta gaskiya, wannan abun shi sa ka gani nake. Magana ta gaskiya ma Nura. Muna da buƙatar soyayya a cikin al'ummarmu. Yau yawancinmu magana ta gaskiya, rashin sanin menene so ya haifar da rashin jin daɗi ga al'umma da yawa. Saboda a yadda na fahimta, daga lokacin da soyayya ce wa wani bawan Allah illa, to fa ba shi kaɗai ce wa ba, al'umma da yawa ce wa. Dalili, babu wanda zai gane kansa. 'Yan uwa da abokanan arziki babu wanda zai gane kansa. Shi yasa magana ta gaskiya dole ne ya zamanto ni a fahimta ta a samu al'umma da dama da za su ba da gudunmawa akan ɓangare na soyayya.
Wato kenan a samu kamar ba batu da za a ce kotu kai tsaye ba ko alƙalanci, wanda za su dinga sasanci kenan domin samun maslaha tsakanin masoya ko ma'aurata idan an samu mishkila a tsakani kenan.
Ni a fahimta ta kamar ma Nura abin da ya fi dacewa da masoya kulli yaumin shawarwari. Dan za ka yi mamaki ma Nura, ka ɗauko yanzu da akwai wanda in aka ce wannan abar koyar da ita ake. Ma Nura za ka kalla wani bai san menene kalamai ba.
Na'am.
Amma fa ma Nura ya je ya samo wadda ta yi daidai da shi kuma ya aure ta.
Tabbas.
Ka fahimci ka?
Tabbas.
Idan ka ga kenan wanda ya koya ma ya ce ma kalamai ne soyayya, to shi kuma wancan da ya je samu wanda yake so kuma ba a haka. Haka kuma wani a yadda ya ɗauki soyayya ya zuba kuɗi. Ko 'yar gidan wace ce ya zuba kuɗi sai ya samu. Shi kuma fa a nan shi kuma dabara, shi kuma a haka yake tunanin soyayyarsa. Wani kuma malam mai ƙanƙamo ne, baya bayarwa, kuma wai a haka ya samu wanda yake so.
Ƙwarai da gaske.
A'a, to kaga kenan idan koyar da ita ake, to ya kamata kawai sai in zo in ce ma dolen tilas ka zama kana da harshe, ka zama kana bayarwa, ka zama kana kaza, kana kaza. Misali, wani ma da hauka-hauka haka ya dinga soyayyar, kuma ya samu abin da yake so.
To ashe yanzu za ka ba wa masoya shawarwari ne. Yanzu idan na tashi sai in ce to ku sani, masoya yana da kyau in za su yi soyayya su yi don Allah. Masoya yana da kyau su san mutuncin juna. Masoya yana da kyau su san mutuncin iyayensu. Kowa ma'ana misali ya san mutuncin iyayen kowa. Ka gane? Yana da kyau.
Da shi masoyin da ita masoyiyar kenan.
Dukkaninsu, ka fahimce ni? Sannan sai in ce ma kar wani ɗa namiji da ya shiga soyayya ko batun aure ba shi da abin yi. In ka tambaye ni dalili, Allah ma ya faɗa: "Wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughnihum Allahu min fadli."
Na'am. Me kenan, malam?
Ma'ana ga mutumin da ba shi da shi, ya haƙuri har sai Allah subhanahu wa ta'ala ya hore masa akan batun aure. Ga wanda ba shi da hali, ya yi haƙuri har sai Allah subhanahu wa ta'ala ya hore masa. Haka abin da Allah yake faɗa. To kaga sai in zo, ashe kaga shawarwari shi yake tasiri a cikin zukatan masoya. Kai musu bayani, ka gaya musu su yi soyayya don Allah, kar kuma a yi soyayya don wata manufa. To wa'innan ababen su ake yi. To amma sai a ce ma wai akwai kotun kaza, akwai kaza, akwai kaza, wai duk gaba ɗaya. Ko kuma ka ji wasu ma wai an bugo ana program, wai ka ji an ce mace da namiji, wai da Allah ku yi mana zance. To ai ni a fahimta ta wannan waje an wuce wannan. Da akwai wanda bai iya zancen ba kuma ya samu. Akwai wanda wallahi yanzu budurwar nan ba zai iya tsayar da ita ba. Amma idan aka kawo mai ita aka ce mai mutum mai kirki ce, zai yadda. Akwai wanda shi kuma bai yadda da haka ba.
To ai
Shi dai sai ya je ya duba.
Malam Mudassir, idan aka ce an tsaye da mutane kamar an musu tsiye ne ai. Shi irin wannan abu ko kalma ta so ko kuma a yi zance, ai ba ƙirƙirarsa ake ko tanadarsa ba.
Gaskiya ne.
Ba zan manta ba, akwai lokacin da ɗaya daga cikin masu saurare wani lokaci aka bibiye ni, wato personal kenan, aka wata ta bibiye ni daga cikin irin dandalin masoya ɗin nan. Take cewa don Allah, Oga Nura na kowa, ni ina so ne ka koya min kalamai. Saboda shi saurayina yana masifar son kalaman soyayya. Da shi ni in dai zahirin gaskiya za a bi, ya fi ni ƙoƙari a wannan wajen. To don Allah ka koya min kalamai. Sai nake ce mata to a lokacin da yake gaya miki saƙonni ne ko sai in kuna tare? Sai ta ce in suna tare ne yake gaya mata lafuza masu Masu ratsa zuciya.
ratsa zuciya.
Sai na ce mata ke kuma a lokacin kina maciya ba kya iya maida mar da martanin kalamai masu daɗi haka? Sai take cewa ai ita ba ta san kalaman ba. Na ce a'a. Na ce mata duk kalma ta so ko ire-iren waɗannan ai zuwa suke. Ba abu ne da zaka tanade su ka je ka jera kana faɗa ba. Ba zan manta ba, akwai wani lokaci da wata masoyiya wa a'a, tsakanin namijin ne ko macen ne? Ah, namijin ne. Ya je yana gaya wata baiwar Allah kalamai na soyayya. Kawai ka san furucin da ta faɗa? Ita sai ta furta mar cewar ta san fim ɗin da aka faɗi wannan kalmar. To dan Allah wannan ba abin kunya ba ne? Ce mata na san fim ɗin da aka furta wannan kalmar. Kaga kenan wancan masu fina-finai sun tsara kalmar da jarumansu za su faɗa, kai kuma ka ɗebo ka tattaro su aljihu ka zo kana furta wa budurwarka. Ba za ka bari yanayin da ka ganta ya sa ka san kalmar da za ka gaya mata mai daɗi ba. Ai ita kalma ko kuma wato irin zafafan kalaman nan soyayya, yanayi ne ke sa a furta su. Ta yi watakila a ranar ta yi wanka ta yi ƙamshi. Ko ba haka ba, sai zuciyarka za ta gaya maka me ya dace ka gaya mata. A'a, ta yi kwalliya, ga irin hodar da ta shafa ko kuma ga ƙunshin da ta yi, ka ga hannu yare-yare watakila. Ina nufin fa inda Allah ya amince maka da ka kalla ɗin kenan. To ka ga ƙunshi, ka ga zane. Wataƙila a nan kalmar za ta iya zuwa maka wanda za ka iya tsara ta da zane da ƙunshi da sauransu. Amma ka ce ka tattaro kalamai ka je kana faɗa, in suka ƙare ya za ka yi?
To wallahi baka sauna ba. Kaga wannan magana da kake gaya min, ni da akwai wanda na sani. Duk kusan fina-finan Hausa da ake yi, indai akan soyayya ne, za ka kalla kalmomin da ake faɗa. In ban manta ba, a wani fim da ake cewa Sai Wata Rana.
Na'am.
In ban manta ba, haka ya riƙe wasu kalmomi. Duniya za a yi ka zo wa da jaririyar zuciya da kaza kaza. Wallahi irin sa yake zuwa ya je ya gaya wa budurwarsa.
To kaga irin wannan cewar ta kalli fim ɗin.
Kuma za ka yi mamaki, kuma za ka yi mamaki. Za ka yi mamaki a hakan kuma ya samu wanda yake so kuma har ta aure shi. Ka fahimci ni? To don haka ni a fahimta ta dole ne ya zamanto a dukkan mutumin da ya kasance cikin yanayi na soyayya, to.
Ya zamanto gaskiya ya hankalta, ya zamanto mai bin shawarwari idan an bashi.
Madalla.
Yawwa.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Na.